Lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin yardansa da amincewa sai sake haɗa fiskokinmu a wannan safiya mai albarka don ɗorawa daga karatun da muka fara, wadda wannan shi ne darasi na 106. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, duk hanyoyin da shaiɗan yake bi ya ɓata mana ayyuka wajen riya, sum'a, girman kai da yi ba don Allah ba, Allah ya kare mu. Allah ya ba mu nasara, ya sa mu wanye lafiya. Waɗanda suke gida ko asibiti ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon yin ɗa'a da lafiyan da ya ba su. Lillahi alhamdu wal minna, a wannan sati kuma a waɗannan kwanaki, jiya zuwa yau, mun samu ƙaruwa a wannan majalisi mai albarka. Akwai sarkin ɗauke-ɗauke, Malam Afsat. Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da ƙaruwan ɗa namiji. Shi Abu Rijal ne, wannan shine ɗansa na biyar, kuma dukansu maza. Eh, Allah ya haɗa shi da aiki, kuma ya san zai iya ne insha Allah. Muna roƙon Allah ya sanya albarka wa Mahmud, Allah ya sanya mishi albarka. Bayan nan sai Malam Talha, Malam Talha ta Hashim ko? Akramakallah, Abu Hurairah Junior, Abu Hurairah Central kenan. Shi ma Allah madaukakin sarki ya azurta shi da karuwan ƴa mace. To an samu miji, an samu mata kenan. Ya sa mata suna Ummu Habiba, wadda wannan Ummu Habiban da kuke ji haka sunan yake, Ummu Habiba, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda tsohuwar matan Ubayd bin Jahash, lokacin da aka tafi hijira zuwa Habasha, an tafi da mijinta, sai mijinta ya yi ridda. Sai Allah ya maɗaukin sarki ya canza mata miji da ya fi alkhairi. Shine waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wadda sarkin Habasha shi ya ɗaura auren Ummu Habiba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mata albarka. Sai wana shi ma, shaƙiƙi na, shi ma Allah ya bashi ƙaruwa jiya, ƙaruwa ta ƴa mace, wadda shi ma 'ya'yan shi duka, Allah dai ya kaddara na farkon ne namiji, amma duka sauran mata ne. Allah ya sanya musu albarka baki ɗaya. Muna roƙon duka waɗanda suke kan hanya, Allah Ubangiji ya sauƙi matansu lafiya. Waɗanda ba su san masu waye ma masu aihuwa musu ba ma, Allah Ubangiji ya ba su mafiya albarka. Za mu tashi da yaddan Allah. Muna nan muna ci gaba da fitar da wasu matan daga halaccin aurenku, gani nan bari nan. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Bayan da Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila, sai ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa inna Allaha kana ghafurar rahima. Yau ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina. Ko to faɗin Allah madaukakin sarki wal muhsanatu minan nisa'i, ai haramun ne auren matayen aure koko wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, haramun ne wata matar aure a gefe, mun ambace ta a cikin waɗanda muka ambato gaba ɗaya. To a ware a cikin aya dalilin haramta ta shine faɗin Allah wal muhsanatu minan nisa'i, auren matayen aure, tana da aure sai ta ƙara aure, baya halatta. Tana aure ta gama aure, sai in ta rabu da mijin da ya aure ta. Kai ma in ta yi aure, duk yadda kake son ta, ko da kana wa ma hubbu diyara shaghafna qalbi walakin hubba man sakana diyara, haka daga ganta ka batta. Ko da a ce kana faɗuwa ka suma in an kira sunanta, in dai ta auri wani, ko baya son ta ko ba ta son shi, in dai an ɗaura aure da wani, to ta haramta a gare ka, dole ka bari. Ko cikin nema ko ka ce za ka dinga zuwa kana kaza, baya halatta, an gama, ta yi expire, sai dai in ya sake ta ko kuma ya rasu, ba ita ta kashe shi ba.
Don ita ta kashe shi, tana jiran ita ma a kashe ta ne. Jayyid. To baya halatta. Sai Allah ya ce illa ma malakat aymanukum, sai dai waɗanda kuka mallake su ta hanyar wato an je yaƙi, sai ya zamto an kamo mata, kaga sun dawo kuyangu. To in ka mallaki matar aure bayan an je yaƙi, to da ka iya mai da ita baiwarka, ka dinga saduwa da ita bayan ta yi istibra'i. Shi ɗin ma bayan ta yi istibra'i. Allah ya ce kitaballahi alaikum, wannan Allah ya ajiye muku, ya wajabta muku. Wa uhilla lakum, ko wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum. Ma bayan waɗannan, to Allah ya halatta muku kowa ya je ya nemi 'yan silallansa, ya kai sadaki, a ɗaura mishi aure da ita. Eh, amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce almal ma malakat aymako, wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum, jam'i ne na almal. Me almal? Kullu, mu riƙe ka'idan, kullu ma laka fa huwa ma luka. Mene? Kullu ma laka fa huwa ma luka. Duk abin da kake da mallakinsa, to dukiyarka ne. In aka ce malaka, to maluka. In ya zamto ka mallake sa, to ya shiga cikin dukiyarka. To idan kana da warin takalmi aka ce kawo in baka, shikenan dukiyarka ce. La'alla iya abin da kake ji da shi kenan. Wani yana ganin ba komai ba ne wannan. Ai ya faru, wani bawan Allah ya ce ya gaji da duniya, ya ce shi bari su je wajen gari, daga shi sai singileti da gajeren wando, a mallakinsa kenan a duniya. Suka zo za su je wajen gari, wai a kashe shi, shi ya gaji da duniya. Sai wani mutum ya dinga bin su. Aka ce kai kuma fa? Ya ce jira nake in an kashe shi in karɓi singileti da gajeren wandon. Ya ce to amma ne da raina. To kaga kenan ashe duk abin da ka mallaka sunan shi dukiyarka. To an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina. Allah madaukakin sarki ya ce to ya kamata, wato ya halatta a gare ku ku nema da dukiyoyinku. Ba sayan fa mata ake yi ba, wani abu ne wanda Allah ya wajabta musu. Yadda kai ma an ka fita kai kasuwanci, ka siyo 1000, ka zo saidawa ka ce sai 1500, aka ce an halatta maka wannan 500 ɗin. 500 ɗin ba wani kuɗi ba ne, illa iyaka halacci aka maka. To haka su ma wannan auren Allah madaukakin sarki ya halatta musu sadakin nan. To uhilla lakum, ku ɗin an halatta muku ku auri waɗanda suke muhsinina da amwalikum. Muhsinina su ne matayen da suka dace a aura. Wato ku ɗin ku zamto masu aure, ku muhsinina, ku ɗin ku zamto masu aure da su, ghaira musafihina, ba masu zina da su ba. Ba ku gane ba. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an ambaci hurimat alaikum tun daga wala tankihu ma nakaha, aka ambaci hurimat alaikum, aka ambaci wal musanatu minan nisa'i. To duka haramun ne a gare mu in muka lissafa su gaba ɗaya. To in aka dawo, an halatta mana auren waɗanda ba su ba da dukiyoyinmu, mu aure su ta hanyar aure ba ta hanyar zina ba. Allah ya ce famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Ana samun kusanci tsakaninku da su, an ɗaura aure, an ambaci sadaki ko ba a ambaci sadaki ba, to ana samun sadaki, wannan jin daɗi da kuka yi da su, khalas, ku ba su sadakinsu gaba ɗaya, sadakinsu kuma na wajibi shine famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Ku ba su wannan sadakinsu, ladan auren farida wanda Allah ya wajabta a kanku. Ba Allah ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihila ba? To Allah ya ce wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'di al-farida. Babu wani matsala, babu wani laifi cikin abin da kuka yi yarjejeniya da su, sun ɗan sauke muku wani abu da aka ba da 200, eh kai kawo ma 100, ganin damansu ne. Allah ya ce to wannan babu matsala, la junaha alaikum fima taradaitum. Ko yaushe ku riƙe taradi ɗin nan, shine wato mafi girman al'amari, yarjejeniya da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce Albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Haka ne? Me tsarin in muna kasuwanci da kai, in ba mu rabu ba, ina da zaɓi in ce na fasa. Haka ne? In ba kai ma in ba mu rabu ba, kai ne mai saidawa, kana da zaɓin ka ce ba zan siyar ba, ko ba komai. To amma sarkin sai da kayan shaye-shaye, na zo ina tsaye a gaban shagonka, sai na ce ba ni Maltina. Da na ce ba ni Maltina, sai na sha rabi, sai na ce na fasa tunda ba mu rabu ba. Kun ga shi akwai buƙatar neman ilimin wannan taradi ɗin, wannan malam ya tafarraƙa ɗin. Ba mu dai rabu ba, amma kuma na sha rabi. A kun ji mun rabu kenan. To, ka zo kana sai da iPhone 17 a gaban shagonka, ka miƙa, ka rubuta receipt da saura a ciro kuɗi a bayar. Yana kan teburin shago, sai wani ya zo ya yi wuf ya ɗauke kamar kyaftawa da bismillah. Shin yanzu na siya, ban ɗauka na tafi ba, kai kuma ka ajiye, ka sa ma a leda. Yanzu waye siya? Waye siya? A ai yanzu tsaya, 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 tsaya. Tsakani da Allah, na ji ga wanda ya ce wai yana nan a wajen wanda ya siya. In ka riga ka siya, ka siya. Tunda ka siya, ka siya ko? Dan Allah, an kai ne ka siya? Ta. To a tsari na auratayya, wannan baran ba da amsan ba. A tsari na auratayya, idan aka samu wannan rabuwan, kawai ana shiga ɗaki, to ka siya. Ka siya. Ba ko zo ka ji, ta ja ka aka sauke labule. Minti fa ɗaya kuka fito. Kaga lokaci ne wanda a shari'a da wuya a ce wani abu ya faru. Second 60. To amma dai a shari'a musulunci, saboda kimanta, ka siya. Ka siya. Jayyid. Allah madaukakin sarki ya ce, idan kuka yi yarjejeniya da su, a kaza, a kaza, to kai ma yarjejeniya, ai da ka iya zuwa, misali mota ce a tsaye a bakin titi, sai ka ce bari nuna masa, bari nuna wa ogana, sai ka ba shi kayan, sai ya je, sai ce bai mun ba, sai ya dawo da shi. Ba kun yarjejeniya ba? To khalas. To su ma in an samu fi ma taradaitum bihi, cikin abin da kuka yi yarjejeniya da su, min ba'dil farida, bayan wato sadaki cikakke da aka riga aka yanke. To kuna da dama, suna da dama su yanke wani abu, su zabtare wani abu. Allah madaukakin sarki ya ce, wato a can kenan, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Shine ma'anan wannan fa'atuhunna ujurahunna farida. Fi ma taradaitum bihi min ba'dil farida. Jayyid. Allah yake cewa inna Allaha kana aliman hakima. Allah madaukakin sarki masani ne, ya san duk abin da kuke aikatawa, an yi hakan ko ba a yi hakan ba. Hakiman, Allah madaukakin sarki yana da hikimar sa hakan ya zamto sadaki tsakanin miji da mata akwai yarjejeniya. Sadaki, wato al'amarin sadakin nan, don Allah, don Allah, kamar yadda wasu suke kai, a taimaka a samu sassaucinsa. Ku kuma maza, ina ba ku shawari, ku riƙi hidimar yin kayan ɗaki a maimakon sadaki, ya fi arha. Wani bai gane ba, ba kayan ƙarya ba ne, ba kayan wannan na kan titi wadda ake sawa gado kawai miliyan 1, ba wannan ba ne. Wani ba da ka samu an gama haɗa kayan, ya haɗa kayan miliyan 10 a akwati, sai a je a kama haya a zauna a gidan haya. Wa kathirun mahum, wannan da yawa yana faruwa. To a daure a dawo daga wancan tafiyan. Abin da dai na faɗa muku shine sadakin nan, sadaki. To sadakin nan yana da kyau a kula da shi, wannan mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda. Amma wannan kayan akwatin nan, ka samu mace, halama shiganta ne burge ka ce kana son ta, to ka ƙyale ta ta ci gaba da shiganta, ta ci gaba da wato wankan kwado ko wankan kifi ko wankan tarwada, tana Buga maka wannan wankan da take a gidansu, a gidanka da kayan nan nata. Mu ba mu gani a goshinki ko a kayanki cewa ki amarya ce, ba mu gani. Kayan da kika sa jiya dan kin sa yau ba mu ganewa. To shi mijin a ci gaba da bugawa da kayan nan naki da kike da su a gidan. In ya samu dama ya ƙara ɗinka miki, ya ƙara ɗinka miki a hankali, tunda matarsa ce, wadda kuma wannan ma akramahunna illa karim wa ma ahanahunna illa la'im. Babu mai girmama su sai mutumin ƙwarai, babu mai walakanta su. Ya samu kuɗi bai ɗinka miki ba, ya walakanta ki, dama ainihin shi walakantacce ne. In ya samu kuɗi ya ɗinka miki, dama ainihin shi mai karamci ne. Kuma dama malun anfaqtahu fi ahlika shine afdalu mal. Dukiyar da ka ciyar da shi wa iyalanka shine mafi alkhairin dukiya. Yanzu a nan fa wasu ba su taɓa samun mafi alkhairin dukiya ba. Allah ya samar muku. Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Wawun, ayoyin da suka fara da wawun gaba ɗaya 2232. Al muhsanatu a cikin Alqur'ani guda biyar ne, guda biyu a cikin Suratul Nisa'i, ɗaya a Ma'ida, ɗaya a cikin Suratul Nuri, ɗaya a cikin, biyu ne a cikin Suratul Nuri. Na cikin Nisa'i shine wannan, wa man lam yastati minkum qawlan an yanki al muhsanati al mu'minati famimma malakat aymanukum. Kaga al muhsanati ko? Sai kuma na wannan da muka karanta shine wal muhsanatu. Sai cikin Suratul Ma'ida, al yawma uhilla lakum at-tayyibatu, akwai al muhsanatu. Sai cikin Suratul Nuri, wal ladina yarmuna al muhsanati. Sannan sai me? Innal ladina yarmuna al muhsanati, sun cika guda biyar. Sai kuma minan nisa'i mun faɗa, an-nisa 35, 25, nisa 10, 35, minan nisa'i guda shida, guda biyu a Ali Imran, zuyina linnasi, ɗaya ne a Ali Imran, zuyina, daga nan babu minan nisa'i a cikin Ali Imran. Sai ka je cikin Nisa'i akwai guda uku. Sai ka je Nur, wal qawaidu minan nisa'i. Sai ka je Suratul Ahzab, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i, illa guda 723. Na'am. Na ƙarshen shine Suratul Asr, illa allazina amanu ko? Malakat guda 14, aymanukum guda 20, kitaballahi guda 9, alaikum 153, uhilla guda 6, ma wara'a guda biyu daga na Bakara sai na wannan aya. Can wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'a. Sai can wata tabtagu guda 10, bi amwalikum guda uku. Daga nan a cikin Nisa'i sai infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum. Sai cikin Suratul Saffi faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, tu'minuna billahi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum ko anfusikum ko guda 45. Sai muhsinina guda biyu, akhdan guda biyu, alaihinna guda 10. Muna da nisfu guda biyar, nisfu guda biyar, sai nisfahu guda biyu cikin Suratul Muzammil, qumil layla illa qalila nisfahu, sai inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli wa nisfahu. Sannan sai min al'azabi guda takwas, al'azab din zalla guda 85, al-khashiya guda bakwai, al'anata tilo guda ɗaya. Wallahu ghafurur rahim a cikin Alqur'ani guda 13. Allah ya sa mu dace. Mu je karatu a cikin hadisi da muka ce yau za mu yi guda 25 da gudu. Abu na farko, waɗannan hadisai gaba ɗaya guda 25 hadisan Abu Huraira ne. Duka an gama da riwayoyi, duka hadisan Abi Huraira ne. Saboda haka an Abi Huraira ta radiyallahu anhu na gama da su. Allah ya ƙara masa yadda, duka su 25 ɗin. Sunan shi Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dusi, ya rasu ya musulunta a shekara ta 7 bayan hijira, ama Khaybar. An gane? Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya kasance yana da wata kuliya ce. Wannan kuliya ‘yar ƙararrama, ko ina zai je yana zuwa da ita. Ya zamto an sa mishi suna da wannan kuliyan, baban kuliya. To Huraira ‘yar ƙaramar kuliya kenan, ‘yar ƙaramar kyanwa. Wanda na faɗa muku ya fi kowa yawan hadisi. Hadisi 5374, ai ba kaɗan ba ne. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mishi addu'a. Ya mishi addu'a. Yake cewa, Allahumma ihfaz abdaka Aba Huraira. Allah ka kare bawanka Abu Huraira. Da ba dan tuntuni ni Abu Anisa ba ne da na makalkala.
Amma sunan gaskiya masha Allahu bihi, Abu Huraira. Kuma Abu Huraira yana cikin ahlus suffa. Ya shahara da yawan ibada. Duk hadisin da kake gani mafiya yawa, ya fi kowa yawan hadisi ko? To duk hadisin da ya je yana amfani da shi, sai dai in hadisin ba na aiki ba ne. Amma Abu Huraira an san shi da ibada, an san shi da qiyamul laili, an san shi kuma da neman ilimi ba ɗan kaɗan ba. Ya rasu a shekara ta 57, aka ce a shekara ta 58 bayan hijira. An bisine shi a nan makabartan Baqi'a, kuma shi yayi sallah wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Abu Huraira, matar Annabi, shi ya jagoranci sallah wa Nana Aisha. Hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila arrahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu suna da sako-sako, ba su da nauyi akan harce, kuma suna da matuƙar nauyi in an ɗaura su a mizanin aiki. Allah shiga fata Malam Usman, kaga ayyukan da kake yi duka haka za a ɗauko a ɗaura akan wannan mizanin guda ɗaya ne, kuma shi da a ɗauko ayyukan Sayyidina Usman a ɗaura. To da Usmanu Tinubu da Usmanu Rasulillahi, ayyukansu duka a ma'auni ɗaya za a ɗaura. Ya Allah ya sa mu dace kawai. Amma fa akwai aiki. Eh, akwai aiki. Kalmomin nan guda biyu su ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, muttafaqun alaihi. Me muttafaqun alaihi? To su waye suka yi ittifaqi akai? Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, su kaɗan su jama'a. Yana daga cikin tsari na girmama babba, in ka zo ko da Hausa ne zaka mishi magana, ka ce ranku shi daɗe, ce dama ku ne da kuka ce kaza, sai kaza kaza kaza, ku ɗin nan, an gane? Kar ka ce kai ne kaza, ai anta anta anta, ala ya sahi anta uridu anta. A wannan ana yi wa na ƙasa ne, amma wanda ke babba ka ce ai dama ina daga cikin tsarin ku, ai ina yana daga cikin al'amarin ku, ka dinga bashi ku a maimakon kai, an gane? To Abu Huraira, Bukhari da Muslim, muttafaqun alaihi. Hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama جاء رجل إلى النبي صلى الله إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ Wane ne mafi cancantan kyautatawa ta? Kowa yana buƙatan kyautata masa, amma wa yafi cancanta? Annabi ya ce: ummuka, mahaifiyarka. Qala summa man? Yace sai kuma wa? Yace ummuka. Yace sai kuma mahaifiyarka. Yace summa man? Qala, sai ya ce ummuka. Yace sai mahaifiyarka. Yana nuna girman, wato darajta ko kimanta mahaifiya ce. Qala summa man? Yace kuma sai wa? Yace sai babanka. Hadisi na biyu kenan, shi ma muttafaqun alaihi. Wannan in ka fahimce shi da mafhumul mukhalafa, sabawa iyaye ashe ba abu mai kyau ba ne. Yawwa, yana daga cikin mafi girman kaba'ir, uququl walidaini min akbari al-kaba'ir. Hadisi na uku, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: iyyakum waz-zanna. Na hore ku tir ko da wasa kar ku yi zato, inji Annabi. Fa inna zanna, domin zato, akzabul hadisi, shine mafi ƙaryan zance. Kun ji ai azzan shine karkatar da wani fahimta. Azzan shi kuma al-ashakku shi baka karkatar da wani fahimta ba. Ai ko a sallah in kai zato kana, wato la yazulu shakku bil yaqini. In kana da zato akan kayi kaza, to ka zauna akan kayin. Amma in baka da zato akan kayi kaza, shakka kake yi, to baka yi ba. To shi zato ka fifita wani ɓangare, fifita wannan ɓangare shine zato. Haka da na ga an fara yaɗa wai matan aran mata aihu, har an ba shi jaririn ma gashi nan a hannun shi. Na ce kai, yanar gizo Allah ya ƙara albarka. To gaskiya zato da gaske, Malam Bahaushe ya ce zunubi ne ko da ya zama gaskiya. Saboda haka inna zanna la yughni min alhaqqi shay'a. Ana bi hadisi na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: innal abda, lallai bawa, la yatakallamu bil kalimati, yana iya furta wata kalma, ma ya tabayyanu fiha, wadda bai ma shi bai ma san yayi ba, yanzilu biha ko yazillu biha fi nari, yakan fada da wannan kalma a cikin wuta, ab'ada ma bainal mashriqi wal maghribi, yayi tafiya nisan tsakanin gabas da yamma a cikin fa wuta. A tafi daga Lagos zuwa Maiduguri, ai ka san dawowa kuma sai a hankali, sai an bari mota ta yi sanyi. Hadisi na biyar, Allah madaukakin sarki ya gharu, inna Allah ya gharu, Allah yana tsananin kishi. Wa ghiratullahi, kishin Allah, an ya'ti almu'minu ma harrama Allah, shine bawa ya zo zuwa ga abin da Allah ya haramta masa. Ka zakewa abin da Allah ya haramta maka, Allah yana kishin haka, bai son gani. Hadisi na shida, Annabi yana cewa man qama ramadana, wanda yayi tsayuwan watan Ramadana duka, imanan, yana mai imani da Allah, wahtisaban, yana mai kuma tsimayan lada a wajen Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambi, ai an ma gafarta mishi dukkan abin da ya wuce na zunubinsa. Allah ya ba mu ikon wato tsayuwan watan Ramadana. Hadisi na bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa al'umratu ila al'umrati, yin umra zuwa wata umra, kaffaratu lima bainahuma, kaffara kankaran zunubi ne tsakaninsu. Wal hajjul mabruru, aikin haji karbabbe kuma, laysa lahu jaza'un illa aljanna, bai da wani sakamako da ya dace da shi sai gidan aljanna. Allah ka sa mu yi aikin haji da umra. Hadisi na takwas, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa at-tasa'ubu minash shaytani, hamma yana daga shaydan. Fa iza tasa'aba ahadukum, idan ɗayan ku yayi hamma, falyaruddahu mastata'a, umurni daga Annabi ya toshe ya hana hanyar hamman zuwa gwargwadon ikonsa. Allah, muttafaqun alaihi. Hadisi na tara, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa as-sa'i alal armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillahi. Mai kai komo ya ga ya taimakawa al'armala tana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko, macen da bata da miji. Ma'ana ta biyu, uwar marayu, wadda tana da miji Allah ya mishi rasuwa ya batta da marayu a ƙarƙashinta, ita ake mata inkiya da al'armala. Wasu wannan irin su Ibn Manzur haka suka faɗa. Sai suka ce a'a, al'ayimmu ita wadda take mata, al'ayimmu ita ce wadda budurwa ce ko bazawara ce, ita ba as-sa'i alaiha aka ce ba, wa ankihul ayama aka ce. To al'ayama kuma man la zawja lahu aw man la zawja laha, namiji da mace in ba su da mata, in baya da mata ya shiga, in ba ta da miji ta shiga. Saboda haka al'armala sai suka ce ita ce uwar marayu, uwar marayu. Kuma ni ma na ɗan karkata kan wannan fahimta. Dalili shine kawai kana zaune a unguwar kawai a kana ɗan ba wa budurwa 2000, 3000, akwai damuwa ai. To amma zai iya shiga ƙarƙashin wannan fasara, saboda idan ya zamto kai ɗan uwanta ne ka taimaka mata, kai ɗan uwanta ne ka tallafa mata. Wal miskin, miskini kuma yana da ma'anoni guda biyu. Ai miskini yana da ma'anan wadda baya da shi. Miskini yana da ma'anar da Annabi ya bashi, da ya ce miskinun, miskinun, miskinun man la zawja lahu. Miskini ne, miskini ne, miskini ne. Aka ce waye? Ce wadda bai da mata. Yawwa, to dukansu biyu wanda ya ga ya taimaka musu, sawa'un ko da shawari ne, ai ya taimaka. Kal mujahidi fi sabilillah, kamar wanda ya fita ya jihadi ne don daga kalmar Allah. Wa ahsabuhu qala, ya ce ina zaton annabi, ina tsammanin Annabi ya ce wa kal qa'imi alladhi la yafturu, kai daidai fa yake da wanda ke tsayuwan daren da baya bacci. Wa kasa'imi, kai daidai yake ma da wanda yake azumi, alladhi la yuftiru, wanda baya shan ruwa, kullum azumi yake yi. Ashe akwai lada. Hadisi na gaba, ana bi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallama yana cewa ma yusibul muslimu min nasabin, babu abin da zai shafi mumini na daga annasab, shine gajiya ko wahala, wala wasabin, ko kuma ciwo ko rashin lafiya, wala hammin, ko kuma damuwa, damuwar zuciya, wala damuwa amma ta cikin zuciya, kunci kenan ko, wala hazanin, ko fushi, wala azan, ko cuta, wala ghammin, ko tsananin wato damuwa mai tsananin nauyi, shine kunci mai sosai ko, hatta shauka, har kaya yushaku hawa da za ta soke shi, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, face sai an kankare mishi wato daga zunubansa. Muttafaqun alaihi. Hadisi na 11, annabi Hurairah annabi sallallahu alaihi qala haqqul muslimi ala al muslimi khamsun, haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne. Raddus salam, mayar mishi da sallama, in ya ce assalamu alaikum kace wa alaikumus salam, wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Na biyu, iyadatul marid, in bai da lafiya a gaida shi. A daidai nan nace iyada an samo shi ne daga ada. Ada yana da ma'anoni guda biyu, guda uku. Lillahi qaumun kiramun ma fihim man jafani, adu wa adu wa adu ala ikhtilafil ma'ani. Ada ya dawo, ada ya gaida mara lafiya, ada ya yi gaba. Shine mawaƙin nan yake cewa Allah yana da jama'a masu yawa, ma fihim man jafani, adu sun yi gaba, wa adu sai suka dawo, wa adu da suka dawo sai suka fara gaida junansu.
Alaktilafil ma'ani, bisa ga bambancin sabanin ma'anonin wannan kalma. To iyadatul marid shine gaida mara lafiya. Ittiba'ul janaiz, wattiba'ul janaiz, sannan da kuma zuwa sallan janazansa, wa ijabatu da'wati, da amsa gayyatar sa, wa tashmitul atisi, da kuma gaida shi yayin da ya attishawa, sai ka ce yarhamukallah, an gane? Sannan hadisi na 12, an Abi Hurairah annabi sallallahu alaihi qala man shahida aljanazata, wanda ya je sallan janaza, hatta yusalli alaiha, ana kuma hatta yusalla alaiha, la Allah har aka sallace ta ko har ya sallace ta, to falahu qiratun, yana da qirati guda. Wa man shahida hatta tudfana, wanda ya je sallan janazan nan bai dawo ba har sai da aka bisne gawan, falahu qiratani, to yana da qirati guda biyu. To ina ga wanda ya je kuma bai samu sallan ba, ya je makabarta, ya samu rabi. Eh, ya samu rabi. Qila wa mal qiratani, aka ce to menene qirati guda biyu? Qala, ya ce mislul jabalaini al'azimaini, kaman duwatsu ne manya manya guda biyu a cika su da lada, ko kuma a auna su kwatankwacin su kwatankwacin ladan. Hadisi na 13, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ma aba an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ta'aman qat. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taba aibanta abinci ba, ko da kuwa rogo ne. Inishtahahu akalahu, idan wallahi da gaske ne, wallahi idan annabi sallallahu alaihi ya ji kwaɗayin abincin, akalahu, sai ya ci. Wa in karihahu, idan ya kyamace sa, bai cewa kai da Allah duba kaza, a tarakahu, annabi sai ya ƙyale shi. Hadisi na 14, annabi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi qala hujibatin naru bishahawati, an karaɗe wuta da abubuwan ban sha'awa, wa hujibatil jannatu bil makarihi, an kewaye aljanna da abubuwan ƙi. Mutum da ya ga abu ba so, amma sai a ce yi ka shiga aljanna. Hadisi na 15, annabi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu qala idza qulta li sahibika, idan kai kana ganin kai sarkin gwaninta ne, kace wa dan uwanka yawmal jumu'ati, ranan juma'a, an sai kai da Allah ya shiru mana, wal imamu yakhutubu, a daidai lokacin liman kuma yana huɗuba, fa qalla gauta, kai maka yi wauta. Hadisi na 16, annabi Hurairah radiyallahu anhu annabi qala, hadisi Allah ya kara ma Abu Hurairah yadda daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa laula an ashqa ala ummati, ba don kar in kuntata wa al'ummata ba, la amartuhum, da na musu umurni, bis siwaki, da aswaki, inda kulli salati, a kowace sallah. Kenan Annabi yana so. To duk abin da yake so ya kamata a ce kana so, domin ma yuhibbu habibuka ahbibhu, an gane? Abinda masoyinka yake so ka so shi, abinda yake ƙi ka ƙi shi. Muna da tsari da ƙa'ida na habibu habibika habibuka, wa aduwu aduwika habibuka, aduwu aduwika habibuka, habibu aduwika aduwuka. Muna da wannan tsari. Saboda haka Annabi yana son aswaki. Mai gidanka ne ce ba don karanta kwara maka ba. Allahu akbar. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu na makaranta, wani bawan Allah, ƙarfe 9 na dare ya kira shi, ana tsananin sanyi, ya ce wane wane, a waya ya kira shi, ya zo ƙofar gidan shi sai ya kira shi a waya, ya ce wane wane, da Allah ina son aike ka a daren nan, za ka je? Ya ce eh. Za ka je? Ya ce eh. Ya ce insha Allah zan je. Ya ce yanzu fa? Ya ce eh, zan je. Ya ce to ka zo ka same ni yanzu nan, ina son aike ka. A tsakiyar dare ba da sanyi, kawai ya sa rigar sanyi, ya ɗauko mashin ɗin shi ya fito, yana fi gangarowa ƙofar gida kawai sai ya ga mutumin yana jiran shi, kawai sai ya ba shi biza na tafiya umura. To ana iya faɗiwa, amma kar ka yi tsammanin in na zo ƙofar gidanka. Da ya ce Allah shiga wata ba za a bari ko sai da safe ba, shikenan ya dawo rabon wani. Wallahi ya ce mishi to ka shirya insha Allah ta'ala, ai kanka dan yi ka je ka yi umura. Shikenan kuma ya je kuma ya yi kuma ya dawo. To Annabi yana son aswaki a kowace sallah. Hadisi na 17, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wailul lil aqabi minan nari, wasu azaba ta tabbata ga wasu digadigai, azaban ma na wuta. Kenan ana faɗa mana falalan kyautata alwala. In ka je kar ka yi alwalan da baka wanke can ba ka wanke can, a wanke ko ina. Hadisi na 18, Annabi yake cewa amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami, shin baya tsoro mai daga kansa kafin liman ya daga ya juya kansa ya dawo na jaki? Baya tsoro? Allah bai zai iya ba? To mutum ya tsoraci haka. In kana sallah ina ake so ka kalla? Ƙasa. Sannan in liman ya taso kar ka dinga rigegeniya, mazmumi ne.
Ka jima liman ya taso daga sujjada, ka jima kana zaune kana sujjada bayan ya taso. A'a, wani ya tambaye ni wai yaya ya halatta idan liman yayi tahiya, tahiyansa yayi sauri, kai ka jinkirta ko da yayi sallama sai ka gama tahiyan? Nace mishi a'a. Wai bata baka gama tahiyan ba. Nace da ka shigo ka samu an yi ruku'u, ka yi fatiha ne? Annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Kai kuma ka shigo kawai an yi ruku'u, ba yi fatihan da kai ba, ba yi suran da kai ba, kuma an yi sallama kai sallama. Kuma kana so ka ce min ba kai fatiha ba, sai tahiya ne da ke ko baka yi ma sallan tayi, kake tsammanin sallan ka ba da cika ba. Saboda haka in baka yi fatiha ba aka ɗaga kafa. Abin da yafi saukin ɗaga kafa shine in baka yi tahiya ba. Sai kowa ya kula da limaminsa. In limamin mai sauri ne, sai shi ma ya ɗan ɗaga kafa wajen karanta tahiyansa. Kai tahiyan, kai salatin annabi, kai addu'anka. Wani limamin zaka gajima kai tahiyan, kai salatin annabin, kai addu'an, duk addu'o'in su kare, ka fara tunanin in na gama sallan nan ina ma dan je ina ka. Wallahi akwai limaman nan. Eh, saboda haka da Allah malam liman a dan gyara. In an yi tahiya, aka yi salatin annabi, aka yi addu'a, ka dan taba kaɗan, ka bar jama'a su ma su wanye lafiya. In ba haka ba akwai wadda alwalansu baya kaiwa. Akwai sai an gama komai, abin da ya fi haushi kenan, an gama komai saura sallama kawai alwalan ya kare. Kuma shi liman matsalan shine in yayi raka'a, in yayi sujjada ta yayi sallama kai. Dama tsari da ƙa'ida shine ko abi liman ko a canza masallaci. Amma in dai limamin da aka bi, to sallan shi nan shi zaka yi. Yawwa, hadisi na gaba. Wannan magana sai wasu su canza magana. Kai.
Amma da kace a rogo an canza.
Kai ka canza. Kai ne. Hadisi na gaba: man gada ila almasjidi aw raha a'adda Allahu lahu nuzulan fil jannati kullama gada aw raha. Duk wanda yayi sammakon zuwa masallaci ko ya je da wuri, to Allah madaukakin sarki yakan rubuta mishi lada ko yaushe tafiyan san da sammakon san, duk Allah yana rubuta mishi ladan zuwa. Hadisi na 20: ayatul munafiqi salasun. Alamomin munafiki guda uku ne, ko daga cikin alamomin munafiki akwai abubuwa guda uku. Idza haddasa kazaba, idan ya ba da labari ya zuga ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari ya saba. Wa idza tumina khana, idan aka amince da shi ya ci amana. Allah ya kare mu. To na ji wani babban malami a Najeriya yana ce, yana kiran wani daga cikin manya-manyan ƙasar Najeriya, yana cewa wane wane, you are munafiq. Eh, yana cewa wane, wani ɗan siyasa babba fa, wanda an faɗi sunan shi kowa ya sani a Najeriya, ya ce kai wane wane, kai munafiki ne, ka mana alƙawari in ka hau da ka gyara kaza, da ka yi kaza, da ka yi kai. Idza haddasa kazaba to idza wa'ada akhlafa. Ce mun amince da kai, mun dangwala maka. Idza atumina khana. In kaga wani ɗan siyasa yana haka, yana aiki na munafukai, ka ce kana ayyuka na munafukai, amma dai kar ka ce mishi kai munafiki ne. Eh, a sosai ma yanzu ne maka aikin munafukan. Hadisi na 21: ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fi nari. Duk wadda lawurjansa, rigansa ko wandonsa ya wuce idon sawu, wannan ido na sawu, idon sawu, annabi ya ce abin da ya rage da wandon da abin da ke ƙasa da wandon, rigan da abin da ke ƙasa da rigan, daga wajen yana wuta. Allah ya kare mu. Ana bi Hurairah radiyallahu anhu. Wai mutum sai ga abin mamaki, ya yadda fa annabi ya ce ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya yadda da wannan hadisin, amma an zo hadisin ma asfala min al-ka'bayn min al-izari, sai ya ki yadda da wannan. Kaga ya dawo kenan munafikai, allazina yu'minuna bi ba'd al-kitabi wa yakfuruna bi ba'd. Yana zaɓen abin da ya masa sai ya amfani da shi. Hadisi na 22, annabi sallama yana cewa al mala'ikatu tusalli ala ahadikum, mala'iku ba suna salati wa ɗayanku, ma dama fi musallahu allazi salla fihi, matuƙar yana wajen da yayi sallah, ya irda sallah ya zauna a wajen, malam yuhdith, matukan bai arwalan shi bai warware ba, au taqulu, sana mala'iku suna cewa Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. Wani sallan nan da yayi halatin da asuba wani yake masallacin nan, to suna Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. Wani daga anguwansu ya taso bayan asubahi ya kamo hanya, sun bi shi bayan yayi sallan asubahi, yana tafiya suna mai salati, saboda shi yana fi tariqihi ila aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wato hadisan nan suna da daɗi.
Kuma kullum kana gaba kana ƙara jin daɗin su ne. In muka shiga na 101, sai ga 100 na biyu sun fi 100 na farko daɗi, 100 na uku sun fi 100 na biyu daɗi. To haka hadisan suke. Allah ya ba mu ikon tafiya. Matukar mutum yana wannan wajen da ya yi sallan, suna mishi addu'a, suna Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kansa. Hadisi na 23, Annabi sallama yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna, duk al'ummata, musulmin al'ummata da kafirin aljannata al'ummata za su shiga gidan aljanna, in ji Annabi, illa man aba, sai wanda ya ƙi. Waye ya ƙi? Man ya aba, ya ce man ata'ani, wanda ya min biyayya. Shin kun san bamu da matsala da kafirai kiristoci in ba Annabi Muhammad ba? Su ba sun yarda da Allah, sai suka ƙaro cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, Annabi na Maryam matar Allah ce. Annabi Muhammad kuma ya zo ya rushe wannan, sai suka ƙi yarda da wannan. To kaga ashe da ka riƙe Allah, ka riƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka mishi biyayya, khalas, dakhala aljanna, mutum zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba min, inji Annabi, faqad aba, haƙiƙa ya ƙi shiga gidan aljanna. Allah ka sa mu 'yan aljanna ne. Hadisi na kusa da ƙarshe, Annabi yake cewa idza qala ar-rajulu li akhihi, idan mutum ya ce wa ɗan uwansa ya kafir, ya kai arne ko ya kai kafiri, to faqad ba'a bihi ahaduhuma, dole ɗaya ya ɗauki kalman, ba za ta faɗi ba. Daga cewa kai musulmi ne, ya zamto kai ɗin eh shi ɗin musulmi ne. Zaka iya cewa kai munafiki ne, ya zamto shi ɗin munafiki ne, amma da wuya ka ce kai kafiri ne kuma ya zamto shi ba kafiri bane, kai baka ɗauka ba. Allah ya gafarta mana. Irin kalmomin da kenan la ya tabayyanu fiha yazillu biha fin nari, irin cewa mutum arne ba tare da kasan shi arnan bane, ce mishi kafiri ba tare da kasan cewa shi a kafirin bane. Hadisi na ƙarshe, Annabi sallama yake cewa lallahu ashaddu farhan, wallahi Allah ya fi tsananin farin ciki, bi taubati ahadikum, da tuban ɗayanku, min ahadikum bi dallatihi idza wajadaha, sama da farin cikin ɗayanku idan abin shi ya bata idan ya samu. Farin cikin Allah in mutum ya tuba ya fi haka. Ya zaka ji idan aka ce ka musuluntar da mutum ɗaya? Ai abin ya wuce lissafi. Yana daga cikin abin da mutane suke samun matsala a kai shine ko karatu da ka yi, wai ba za ka iya yi mutum ɗaya ba. Kuskure ne. Annabi fa da ya zo cewa yi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, ya san da mutum 10, ya san da mutum 50, amma ya ce rajulan wahidan, Allah ya shiryar da mutum ɗaya a ƙarƙashin ka khairul laka min humurin na'am. To saboda haka ka kwaɗaitu da haka. Allah ya ba mu iko. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Abu na ƙarshe da za mu yi, idan muka je hadisi 100 nan, muna tafiya tare da muraja'an mu, da mu yi zaman halka a ran da muka cika hadisi na 100, sati mai zuwa ranar Laraba za mu yi zaman halka. In muka yi zaman halka, kowa da al'umman halkansa, kowa da al'umman halkansa, in suna da yadda za su yi tun yanzu su fara gyara, saboda da mu yi maki gwargwadon halka. In ka zauna a halka, insha Allah ta'ala zan zagaya in tambayi ɗaya daga cikin yayin halkanka daga ɗaya hadisi na 1 zuwa na 100, in zaɓi hadisi da ya mun, in ce hadisi na 38 buɗe ka faɗa min fassaran shi. Baka san hadisin da zan tambaye ka ba, kuma tun nan ba wanda zan tambaye shi hadisi na 1. Saboda haka hadisi 100 nan na san in Allah da sai kowa ya samu. Saboda haka zan zagaya, kowa zai samu tambayan hadisi insha Allah. An shirya haka? Allah ya ba mu iko. An yi karatun daki-daki biyar biyar, an yi 100. Kaga yanzu kuma an dawo ana 25 biyar, za a yi 100. Tunatarwa kenan da muraja'a. Wa ma kunna mu'azzibina hatta Allah madaukin sarki ya sa mu wanye lafiya. Abinda muka faɗa daidai ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin.
Tun yanzu in muka san akwai matsala 25.